To kan batun rikicin na Gaza, ƙungiyar ƙasashen musulmi ta duniya OIC da ta ƙasashen Larabawa sun zaɓi Najeriya cikin jerin ƙasashen da aka ɗora wa alhakin sasanta tsakanin Isra'ila da yankin Falasɗinu. Wanda hakan ya sa Najeriya ta zama ƙasar baƙar fata daga yankin kudu da Sahara a Afirka da ƙarfin tattalin arziki da aka zaɓa don yin wannan sulhu. Sauran ƙasashen da aka zaɓa don shiga tsakanin Isra'ila da yankin Falasɗinin sun haɗa da Saudiya da Jordan da Masar da Qatar da kuma Turkiyya sai kuma Indonesia. Yusuf Tuggar shine ministan harkokin ƙasashen wajen Najeriya, ga kuma ƙarin bayanin da ya yi wa Khalifa Shehu Dokaji.
Wannan mataki an ɗauke shi ne domin a zalunci da ke gudana a zirin Gaza, wanda ya dai fara ne bayan ƙungiyar Hamas sun kai hari, sun kai farmaki a cikin Israel, wanda dukkan ƙasashe, Najeriya ita kanta ta kushe wannan hari da Hamas ta kai. To amma kuma bai cancanta, bai kuma dace a ce ita Israel su farma mutanen da ba su ci ba, ba su sha ba, ba su ji ba, ba su gani ba, ba kuma 'yan ƙungiyar Hamas ba.
Wanda tasiri kake ganin wannan ƙasashe da aka zaɓa har da Najeriya ziyarar da za su kai za ta yi na shiga tsakani, duk da wasu daga ake ganin ƙasashen sun zama kyanwan lami, wasunsu sun yi soki ko sun yi fatali da ƙudurin ita Isra'ila wanda suka yi masa kafar ungulu?
A ba ƙaramin tasiri ne ba, saboda ai ina ga a wannan ɗan tsakanin da ba a taɓa samun haɗin kai da tur da irin abin da yake gudana ba kamar wannan karan. In ka duba ƙasashen da aka zaɓo da za su yi wannan yunƙuri, ƙasashe ne wanda suke da muhimmanci a duniya, wanda kuma in aka zo fannin tattalin arziki, ko ba ma na zancen sojoji da mayaƙa ba, suna da matuƙar muhimmanci. Dole ne a yi wani abu da abin da yake faruwa. Ana ganin yadda ake kashe yara ƙanana, jarirai, yadda ake farma asibiti inda marasa lafiya suke kwance. Wannan ba daidai ba ne, kuma mu ba mu ga wani abu a kusan da za a ce wannan farmaki da ake ta kaiwa ya jawo wurin ragewa ita Hamas ɗin ƙarfi ba, ko kuma canza ra'ayin Hamas ko kuma abin da suke kai.
Wane dalilai kake gani yasa aka zaɓi Najeriya shiga jerin ƙasashe da za su shiga tsakanin wannan rikici da ake yi?
Najeriya, saboda tarihinta a baya na yaƙi da irin wannan halayya, na samawa mutane 'yanci wanda Najeriya ta yi a Afirka ta Kudu, su kuma sauran ƙasashe da suka yi wannan taro a Riyadh sanin mahimmancin Najeriya, kusan ita ce kaɗai ƙasa da ke kudancin Sahara, kudu da Sahara, wato sub-Saharan Africa, da aka gayyata.
Me hakan yake nufi ga Najeriya na shiga cikin waɗannan jerin ƙasashe da aka wakilta don shiga tsakanin Falasɗinu da kuma Isra'ila?
Ya ƙara ɗaukaka martaban Najeriya, saboda sauran ƙasashe sun nuna cewa sun san da zaman Najeriya da mahimmancinta idan aka zo yanke shawarwari da suka shafi duniya baki ɗaya, wanda kusan da abin da ake karanci kenan wa Najeriya. Kuma wannan gwamnati ta shugaba Bola Ahmed Tinubu ta furta cewa duk inda ake rashin adalci ba za ta zauna ta yi kurum ba. Wannan tun da gamayya ne na ƙungiyoyin ƙasashe wanda suka nuna bacin ransu da rashin yarda da abin da ke faruwa, dole mu ma mu shiga.
Yusuf Tuggar kenan, ministan harkokin ƙasashen wajen Najeriya. To a Najeriya, wani rahoton da kamfanin Beacon Consulting da ke nazarin tsaro a shiya Afirka ta Yamma da yankin Sahel ya fitar ya nuna fiye da mutum 1000 aka kashe a Najeriya a watan Oktoban da ya gabata sakamakon hare-haren 'yan bindiga da mayaƙan Boko Haram. Kazalika rahoton ya ce fiye da mutum 500 ne aka sace don karɓar kuɗin fansa. Rahoton ya kuma bayyana cewa lamarin tsaro ya ƙara taɓarɓarewa a Najeriya daga watan Satumba wannan shekarar zuwa watan Oktoban da ya wuce. Ga Ibrahim Isa da ƙarin bayani.
Kamfanin Beacon Consulting a rahoton nasa na watan Oktoban da ya wuce ya bayyana cewa Najeriya na ci gaba da fuskantar ƙalubale ta fannin tsaro a sassan ƙasar da dama, kasancewar ana fama da matsalar harin 'yan bindiga da wasu ƙungiyoyi, ciki har da ƙungiyar Boko Haram da ta IPOB masu fafutukar ɓallewa da nufin kafa ƙasar Biafra. Kuma alƙaluman da kamfanin ya fitar sun nuna cewa an rasa rayukan jama'a, an kuma sace mutane a hare-haren da aka kai kan al'umma a ƙananan hukumomi 266 da ke faɗin Najeriya.
Dr. Kabiru Adamu shine shugaban kamfanin.
An samu ƙari na kusan kashi 98% dangane da mace-macen da aka samu tsakanin watan 9 zuwa watan 10. Sai kuma satan jama'a don karɓar kuɗin fansa, muka ga an samu ƙari na kashi 50 da ɗan ɗigo a cikin ɗari kenan. To gaba ɗaya idan muka yi jimlan mutum 1,127 muka samu wanda suka rasu.
Sai dai kamar yadda alkaliman kamfanin suka nuna, lamarin ya fi kamari ne a arewacin Najeriya, inda mutum 326 suka riga mu gidan gaskiya a jihar Borno, jihar Zamfara mutum 262, Yobe kuma mutum 60, sai kuma Benue mutum 38, yayin da mutum 39 suka rasu a jihar Rivers, Anambra 27, Lagos kuma 19. Dangane da satar mutane kuwa, a cewar rahoton, mutum 518 ne aka sace a watan Oktoban da ya wuce, inda aka sace 196 a jihar Borno, Kaduna 98, Zamfara 62, Kebbi 27, Taraba 26, Niger 17, sai jihar Delta mutum 4, Anambra da Lagos kuma mutum ɗaiɗai. Dr. Kabir Adamu ya yi bayani akan musabbabin taɓarɓarewar tsaron a watan Oktoba.
Har yanzu babu wani mataki misali tilo wadda za ka yi cewa gwamnati ta ɗauka don hana wayannan ƙungiyoyin ayyukansu, samun makamai da kai ma ƙauyuka da sauransu farmaki. Sai taɓarɓarewar tattalin arziki da abin da ya jawo baya, misali yawancin wurare za ka ga yanzu talauci da ya yi katutu, ma'aikata ba sa samun kuɗaɗe yadda ya kamata, to shi ma mun ga ya yi tasiri sosai a nan. Sai kuma matsalar fahimtar da ake da shi na cewa kamar ita kanta gwamnatin hankalinta ya koma wurin ƙoƙarin magance tattalin arziki ba matsalar tsaro ba. Sai kuma rashin haɗin kai tsakanin gwamnatin tarayya da gwamnatin jihohi.
Mahukunta a Najeriya a matakai daban-daban dai kan yi ikirarin ɗaukar matakai don inganta tsaro, amma za a iya cewa matsalar na nan bata kau ba. Sai dai Dr. Kabiru Adamu ya faɗi yadda yake ganin za a samu mafita.
In ka diba kowane yanki a Najeriya akwai matsalar tsaron wadda ya shafi yankin. Gwamnatin tarayya ya kamata ya da tsari wadda zai bai ma gwamnatin jihohi dama na su kuma su shiga cikin tsarin. Misali, in ka ɗauki matsalar 'yan bindiga, akwai jihohin arewa maso yamma da nan jihohin da ke tsakiyar Najeriya. To in aka samu tsari na haɗaka tsakankanin su, wadda ita gwamnatin tarayya ita ce take bayar da misali gudunmuwa da kuma take tabbatar da cewa an yi shi a matsayin tsintsiya maɗaurin ki guda, to mai yiwuwa abin zai fi tasiri.
Kazalika masanin ya ce akwai buƙatar gwamnatoci a matakai daban-daban su fitar da tsarin da zai gaggauta rage talauci a tsakanin al'umma, sannan a kyautata tsarin yaƙi da ta'addanci ta hanyar cusa al'umma a ciki, wato ta yadda za su dinga samar da bayanai ga jami'an tsaro da sauran ɓangarorin da yaƙi da ta'addancin ya shafa. Ibrahim Isa, sashen Hausa na BBC, Abuja, Najeriya.
To yanzu ƙarfe 3:15 a Najeriya da Nijar, ƙarfe 2:15 kenan agogon GMT da Ghana. Rabi'atu Kabir ce ke gabatar muku da shirin rana daga nan sashen Hausa na BBC. Gaba a cikin shirin za mu sake komawa Najeriya, za kuma mu je jamhuriyar Nijar, amma kafin nan bari mu je Birtaniya, inda kotun kolin ƙasar ta yanke hukuncin cewa gwamnatin Birtaniya ba ta da damar mayar da masu neman mafaka zuwa Rwanda ba tare da an tabbatar da 'yan gudun hijira ba ne. Hukuncin dai wani babban koma baya ne ga gwamnatin Rishi Sunak, wanda ya yi alkawalin hana dubban bakin haure yin bulaguro zuwa Birtaniya a cikin ƙananan jiragen ruwa. Ga fassarar rahoton Rob Watson.
Wannan wani muhimmin lokaci ne ta fuskar shari'a da kuma ta fuskar siyasa. Baki ya zo ɗaya kotun kolin kan hukuncin da ta yanke cewa ba za a tura masu neman mafakar ƙasar ta Rwanda ba. Kotun ta ce akwai hujjojin da ke nuna cewa Rwanda ba za ta iya sauraron su cikin adalci ba, kuma akwai yiwuwar ma ta mayar da su ƙasashen da suka fito, inda a can kuma za su iya fuskantar musgunawa, wanda hakan ya saba yarjejeniyar Majalisar Ɗinkin Duniya kan 'yan gudun hijira. Kotun ta ce a nan gaba ƙasar ta Rwanda za ta iya cika sharuɗan majalisar, amma a yanzu ba za ta iya ba. A don haka wani jigo na manufar Rishi Sunak na magance matsalar ƙananan jiragen ruwa da ke ƙetarowa ya rushe. Abin da ya saura a gare shi shine ya nemi Rwanda ta inganta matsayinta ko kuma Burtaniya ta fice daga yarjejeniya mai mahimmanci ta Kotun Tarayyar Turai da Majalisar Ɗinkin Duniya. Sannan kuma ga wasu gwamnatocin nahiyar da ke da niyyar yin amfani da wata ƙasa don tantance masu neman mafaka, tasirin wannan hukuncin bai tsaya kan Burtaniya kaɗai ba.
A gaida Habiba Adamu da fassarar rahoton Rob Watson.